Umaru Ahmadu Fintiri of PDP, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner
Fintiri na PDP ya cika duka wasu sharuɗa, ya zama gwamnan jihar Adamawa. A ƙarshe dai hukumar INEC ta bayyana sakamakon ƙarshe na jihar Adamawa, a inda ta ce Fintiri ya kada Binanu, ko in ce ya cinye Binanu da ƙuri'a 32,000. Sannan kuma INEC ta umarci da a kai wannan baristan gidan prison wanda ya fara furta da cewa Binanu ce ta ci zaɓe. Zan yi amfani da wannan dama in taya Aisha Binani jaje da ita da masoyanta da duka wanda suka zaɓe ta. Allah Subhanahu wataala ya musanya muku da abin da ya fi alheri, Allah ya ba ku haƙuri. Sannan kuma zan ce gwamna Fintiri murna da shi da masoyan shi da magoya bayan shi. Allah Subhanahu wataala ya ba ku ikon yi wa jihar Adamawa adalci. Sannan kuma mutanen Adamawa baki ɗaya, Allah ya sa wannan abin ya zama muku mafi alheri. Allah samu dace. A halin yanzu fa duk duniya kowa magana yake akan wannan sabon abin da ya shigo mutane mai suna ChatGPT. ChatGPT ta tayarwa da mutane da yawa hankali a duniya. Wasu ƙasashen ma irin su Italy sun ba da umarnin da a yi maza maza a goge musu wannan manhaja a ƙasar su. Shin me ChatGPT, me amfani shi, kuma me illar shi? ChatGPT dai OpenAI software ne, ko kuma in ce manhaja ce da aka yi amfani da artificial intelligence technology wajen gina ta. An tsara wannan manhaja ne ta hanyar kwaikwayo kwakwalwar mutane, ma'ana kamar robot ne ko in ce bot. Idan kana chatting da shi zaka ji kamar da ɗan uwanka mutum kake chatting. Sannan kuma bugu da ƙari, duk tambayar da ka bashi zai baka ansa ƙasa da saƙon 30, kuma duk aikin da ka sa shi zai maka. Hakan yasa ɗalibai da yawa suke amfani da wannan manhaja wajen satar ansa. Domin daga an ba su assignment su je su rubuta essay ko kuma masu project ko me, daga an baka topic za fa ka garzaya ka tafi ChatGPT ka rubuta masa, "ChatGPT, write an essay, write a project on," ka rubuta masa topic din, zai rubuta maka, zai maka reference, ya maka citation, ya baka, ya maka printing. Wani professor da ya gano ɗaliban suna amfani da wannan manhaja, ba za ku ji abin da yake cewa. Na kama sama da rabin ku suna amfani da ChatGPT akan assignment ɗin da na ba ku. ChatGPT ba har a girki ba a bashi a baya ba. Wannan kai an masa uploading din wannan flour ne da kwai da madara, condensed milk. Aka ce me da me zan iya haɗa da wannan abubuwan? Kun gani, na farko ya ce akwai waffles, ga su nan cupcake, ga su nan su omelette, ga su nan abubuwan da aka haɗa da wannan ingredients din. Idan aka baka assignment din maths, kawai za ka garzaya ka tafi ChatGPT ne ka rubuta masa wannan question din, zai baka answer har da proof da example. ChatGPT fa ko posting zaka yi a social media, zaka yi zuwa ka ɗora masa hoton ka ce, "ChatGPT, ba ni best caption for this post." A taƙaice dai ChatGPT technology ne da yake tashi a halin yanzu, kuma yana da advantage and disadvantage. In kai amfani ta hanya mai kyau za ga abu mai kyau. Shin me ra'ayinku dangane da wannan technology? Allah ya samu dace. Wannan ita ce rijiyar da ake kirari da rijiyar wuta, wanda kuma ta kasance prison ce ga aljanu da kuma shedanu. Wannan rijiya tana da zurfin gaske kuma tsohuwa ce. 'Yan garin sun ce duk wanda ya kusance ta zuke shi ya fada cikinta. Akwai lokacin da 'yan gari ma suka yi fama da wata matsananciyar ishirwa. Suka samu ɗaya daga cikin suka ɗora masa igiya domin ya shiga ciki ya gano musu akwai ruwa a cikinta, sannan kuma ya ga meye a ciki. Sun zura shi ya fi rabi, suka ji yana ta ihu, "Ku ciro ni, ku ciro ni." Suna janyo su ga cewa sun jiro kawai rabin babban jiki, rabin gangan jikin shi ne a sama, sauran rabin ya faɗa. Akwai lokacin da masu kamara drone su ma suka so su ga meye a cikinta, kun ga kamarar tasu. A ƙarshe dai kamara a daidai can ta tsaya, ta ƙi gaba ta ƙi baya. Da ƙarshe ma ta daina aiki, kamar ta daina ɗaukan komai, sai da aka gyara ta sannan aka gano cewa ma da ta nisa ta daina ɗaukan ma hoton komai, ta yi freezing. In taƙaice muku dai, wannan rijiya tun da take a tarihinta ba a taɓa samun wanda ya shiga cikinta ya fito lafiya ba, hasali ma sai dai wanda ya kusance ta ya mutu. Amma a shekarar da ta gabata an samu wasu scientists sun je sun leƙa sun gano abin da suka gani a ciki kuwa zai ba ku mamaki. Da aka zira wannan mutumin, abin da ya fara hangowa a ciki shine wani abu kama da ya kama da abin bauta. Idan ba ku manta ba kuma, dama yan gari sun ce wannan rijiyar prison din aljanu da shaidanu ce. Hakan yana nufin wancan shine abin da suke bautawa a ciki. Sai kuma ruwa da ya ga ana yi a cikin rijiyar, wanda a waje kuma rana ce kwal, amma da ya sauka ƙasa ya ga ruwa yana zubowa. Kun ga daga nan ana hango rana daga cikin rijiyar ne. Sai kuma macizai iri daban-daban da aka gani a cikin wannan rijiya da ƙwayayensu da kuma dutsuna. Kuma a cikin macizan akwai transparent, ma'ana kamar glass, wanda daga waje zaka iya kallon hanjinsu da kayan cikinsu. A taƙaice dai wannan rijiya tana can a ƙasar Yemen, makociyar Saudi Arabia. Sannan kuma tofa an yi amfani da wata dama domin jiyo azabar da ake wani bawan Allah a cikin kabarinsa. Kan mu shiga cikin bayanin yadda aka kai tsaye, wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihi da ya ce idan aka binne bawa a kabarin shi, kowa zai iya jin azabar da ake masa banda mutane yan adam da kuma aljanu. Kun ga nan ma wani hadisin ne, idan ana yi wa mutum azaba, he will cry, that cry will be heard by whatever approaches him except human beings. To kowa da ya san wannan akun akuce mai tsada wanda makudan kuɗi ake zuba a siyo ta, kuma training ake musu, yawan makudan kuɗi ake biya a musu training, in ka faɗa abu su maimaita, kuma kowa ya san suna magana.
To bayan an gama binne wani sabon mamaci a unguwar, dama yan unguwar sun ce baya sallah, baya azumi, ba ma yawa mahaifansa biyayya, kullum faɗa yake da mahaifansa. Sai aka ɗauki wannan aku da aka yi horo, aka yi wace aka yi ta kusa da kabarin domin ta maimaita abin da take ji a kabarin. Nan fa aku ta fara maimaita ihun da ta ji ana yi a kabarin kamar yadda mai akun ya faɗa, ba dai ku ji da kunnen ku.
What they hear.
Wanda wannan tsuntsuwa bata daina wannan ihun ba sai da ta koma cikin mota da kanta ta shige cikin mota ta gudu. To, wasu mutane suna ganin da cewa bai kamata a amfani da dabba domin a jiyo azabar da ake wani a kabari ba. Wasu ma suna ganin da cewa fa ba wai yana haka da take bayan nufin ana masa azaba ba ne ba, tunda dabba ce ba hankali ne da ita ba. Wasu kuma suna ganin wannan abin da aka yi an yi daidai domin yin sallah, bin iyaye da azumi abu ne mai kyau a amfani da shi wajen tunatar da 'yan baya. Shin me ra'ayinku dangane da wannan experiment din? Allah ya samu dace. Turƙa shi, wanda ke faruwa ne game da sakamakon zaɓen garin Adamawa? Zaben gwamna a Adamawa shine kusan zaɓen da ya fi na kowane gari derby a Najeriya a halin yanzu. A halin yanzu fa kusan za a ce inconclusive guda biyu kenan game da wannan zaɓe. Kamar yadda kowa ya sani, zaɓen da aka yi na gwamna na farko a garin Adamawa, INEC ta mai da shi inconclusive, shine aka sake wani jiya ranar Asabar. To cikin yadda Allah shi ma na jiya an mai da shi inconclusive, ba dai ku je da abin ya kaya. To bacin an gama zaɓe ranar Asabar, ana cikin faɗan sakamako sai dare sai suka ce za a ci gaba da yi ranar Lahadi. To ranar Asabar an ci gaba da tattara sakamako, kwatsam ɗaya daga cikin ma'aikatan INEC sai ya faɗi sakamakon tun kafin a kammala kamar yadda INEC suka faɗa. Kuma bugu da ƙari babu wata takarda da ke karanto sakamakon a hannun shi ke faɗa da kai ke faɗowa kamar yadda suka faɗa kuma kamar yadda za ku gani a bidiyon.
The APC scored the highest vote.
No,
By that, Aisha Binani hereby
no, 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 no.
Hereby stand as elected governor of Adamawa State.
How? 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 How?
Thank you very much.
Bacin ya gama faɗa ya kama hanya zai fita, kawai wani ya fusgo shi ana shirin kai masa hari. To fitarsa ke da wuya intanet ta ɗauka cewa Aisha Binani ta ci, har ita ma ta fito bayani take godiya. Kwatsam sai maga hukumar INEC saboda wannan saba dokar da yi sun ce sun mai suspending abin baki ɗaya. To kula da waɗannan hotunan guda biyu, dukan su waɗannan ma'aikatan INEC ɗin ne. Wannan shine wanda ya faɗi sakamakon INEC. To ganin da cewa suna kama, wannan kuma sunansa Professor Zuru. To mutanen suka zaci shine ne wannan, shine aka farma wannan. Za ku ga bidiyon wani yana yawo jina-jina. To wannan shine aka daka, an zaci wannan ne. To kuma labarin da yake yawo shine wai DSS wai sun ce wai kwamishinan INEC na Adamawa ya karɓi cin hancin naira biliyan 2 domin ya ƙwace zaɓe. To ko mara menene gaskiyar lamari? Mutanen Adamawa muna muku addu'a da fatan alheri, Allah ya zaɓa muku wanda ya fi alheri tsakanin Fintiri da kuma Binani. Allah samu dace. To fa labarin fa da yake yawo fa shine fa duk wanda ya san ya ci wata gasa a gasar da wani aka wuce ya saka na 'yan siyasa, to fa ya kwana cikin shiri domin zai iya dawo da ita. Wasu ma cece da suke yawo da shi shine fa wai a halin yanzu fa ba Bola Ahmed Tinubu ya yaki ci Rarara, ma'ana baya tare da Rarara. To ba dai mu shiga cikin labarin kai tsaye, wani mutum mai suna Muhammad Ma'aji ya afka Rarara cikin kotu, a inda ya ce duk wata waya da Rarara yake rabawa daga wajensu take fitowa. Kuma yanzu bashi yayi yawa, Rarara ya daina ɗaga waya, an kira shi ya ki ɗagawa, sai wasan ɓuya yake yi da 'yan kotu kamar yadda mutumin ya faɗa. Ba dai ku ji da kunnen kuma dai.
Sunana Muhammad Ma'aji, ni ne wanda nake karar Dauda Rarara a gaban mai shari'a. Dalilin yin kararsa cinikayya ce tsakanin ni da shi ta dogon lokaci, kuɗaɗe sun taru, to har yanzu ba su fita ba. Na bi duk matakai da ya kamata in bi tsakanin ni da shi warware abu ya gagara. Hatta ganin sa da daga waya ta ya gagara. To wannan shine dalilin da yasa na zo gaban shari'a. Cinikayya ce ta wayoyi da yake raba jama'a a gari. Duk wata waya da ake raba a guri na ake karɓa a Beirut Road nake.
Wannan dalilin ya sa mutane suke cewa fa shin an ba Rarara kuɗin ne ya cinye, ko kuma ba Bola Ahmed Tinubu ya masa turin je ka mutu, yanzu an ci zaɓe an yadda ƙwallon mangwaro a huta da kuda. Amma ba ko wani hanzari ba gudu ba, ba da ba Bola Ahmed Tinubu kaɗai aka yi competition ba. So kun ga akwai wanda aka competition da su kenan. Wannan dalilin ya sa wasu mutane suke cewa idan ka san ka ci wata gasa a competition ɗin Dauda Kahutu Rarara fa, to fa ka shirya. To kuma dai mene gaskiyar zance, Allah subhanahu wataala ya kaɗe tsayi da asara, Allah ya samu dace. Labarin wace saurayin ta ba ta kyauta ta yana bata san me a ciki ba, shi sa a duniyar duk abin da mutum ya baka ka karɓa kada ka raina. Ita dai wannan saurayi da budurwa sun daɗe suna kwasa soyayya, kawai a kwana tashi wata ran sai waye gari ya kawo mata take away a leda da kuma kullun mai. Aiko tana cikin kawayenta lokacin nan ba ta fara masa masifa, ka mai da ni mai wacciya ce, ka rasa abin da za ka kawo min shinkafa da mai da yaji a cikin azumin watan Ramadan, kaza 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 kaza. Nan take kawayen suka shigo magana suke ce mata, haba wance, wanda ya baka shinkafa ya wataran shi zai baka kaza, ba a mai da hannun kyauta baya, ki karɓa. Na san idan samari da yawa ne a sanda ta fara musu bala'in nan za su karɓa abin su juya, shi ko ya ce mata ya haƙura ya miƙa mata ta karɓa.
Tana zuwa ƙofar gidansu ta ga wani almaji yana jiwa, ce masa, "Kai da Allah, an wannan shinkafa da mai yajin kaci, ni ba abin da zan yi da ita." Yaro kuma yana jin yunwa, yana karɓa, yana buɗewa sai ga iPhone, sai ya fara tsalle yana samu ya tace masa, "Kai, zo dan gidanku, ba ni ba taka bace ba, mistake ne." Bacin ta ƙwace ta ba almajin 'yan ₦50, ta gudu gida, ta shiga tana tsalle tana murna, ai saurayinta ya kawo mata, har da kira ta masa godiya tun kafin ta buɗe. Ta kira saurayinta, ta shi masa albarka, ta masa addu'a da ba taɓa yi masa ba a rayuwa saboda murna. Ai kuwa tana buɗe kwali sai ga 'yar wara a cikin kwali tana kallanta. Idan ke ce a wannan yanayin, ya zaki? Kuma wani irin tunani kuke da shi akan wannan saurayin? Allah ya samu dace. A halin yanzu fa kusan za a ce ciko ya biyo gettai, domin a kotu an duba an gani da cewa matar Achraf Hakimi ta ma fi shi kuɗi a halin yanzu. Wanda hakan yana nufin kenan dukiyar ta za a ɗauko a raba rabi a bashi rabi, kuma sai ta biya kuɗin duka da aka kashe a kotu a lokacin wannan kes ɗin. Yanzu ya rage nashi, idan ya ga dama ya karɓa, idan ya ga dama akwai ya ƙyale ta da ita da halinta. Duk da ya fita kuɗi a zahirance, wasu mutanen suna ganin da cewa karɓa raba mugu da makami ibada ne, ita ma da samu karɓewa ce a wajenka. Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba, a halin yanzu ana tuhumar Ashraf a kotu da yi wa zargin yi wa yarinya 'yar shekara 24 fyaɗe, wanda hakan ya faru ne 25 ga watan Fabrairu, lokacin matar tasa tana Dubai da ita da yaran su guda biyu. Duk da dai Ashraf da shi da lawyers sun karyata tuhumar da ake musu a kotu, amma fa wasu mutanen suna ganin da cewa fata iya wannan shi dalilin da yasa matar take so ta sake shi. Ta ɓangaren matan Ashraf kuwa, cewa ta dalilin da yasa ta sake shi ne the marriage with him is a failed project, wato project din yayi failing. Sannan kuma bugu da ƙari ta ce the marriage was practically done, wato auren ya ƙare. Duba da cewa fa bata faɗo dalilin cewa dan ana zargin shi da wannan laifin fyaɗen ba ne ba ta sake shi, sannan kuma bugu da ƙari ta girme shi shekara 11, sannan kuma ta ce the marriage was practically done, yasa mutane suke cewa fa daman kuɗin ne kawo ta, ta ga ta samu damar da ta sake shi domin ta samu kuɗi. Ko ma ne menene, Allah shine kaɗai ya san gaskiya. Shin a halin yanzu kuna ganin da cewa Ashraf ya karɓi kuɗin nan ko kuma ya ƙyale ta je da halinta tantance ta ƙarata? Allah ya sa mu dace.